بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Litinin 12 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 3 ga watan 11 miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitina. Muke ci gaban darasin littafin Muktasar na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya cikinsa. Za mu tashi darasi na 623 a shafi na 273 a layi na uku daga sama. To kuna da tattauna akan shaida, idan shaidan wanda ake ƙara da hujjan kuma wanda ke ƙara suka alƙali ya ga su zo daidai da daidai, to sai ƙoƙarin ya rinjayar da dalili na rinjayarwa. To shi ne karatun da ya gabata. To sai cewa in ta'addar tarjihun saƙaɗata, idan alƙali ya kasa rinjayar da, ko kai mai shari'a tsakanin mutane guda biyu ka kasa rinjayar da shaida ɗaya a kan ɗaya, ka kasa gane wata shaida tafi ƙarfi, to duka shaidun sun zube ba su. Wa baqiya biye da ha'izihi, kayan in kayan ake rigima a kan shi da haƙƙinsa a kansa, to sai ya wanzu a hannun wanda yake ya hauzinsa. Ma'ana in kayan na hannun wani mutum ne, to sai abin ya zauna a gurinsa har sai kuma kowa ya ƙara kawo shaidar da alƙali zai iya ƙara duba ta ya ga wacce tafi ƙarfi. Aw liman yuqirru lahu, ko kuma kayan ya wanzu abin a wajen wanda shi kayan ke hannunsa mai kirarinsa ga wanda daga cikinsu. Misali, ana rikici, suna rigima ne akan gona, kowa ya kawo hujjojinsu akan tashi, gona tana hannun wani mutum na uku, shi ke riƙe da gonarsu. To kowa ya kawo shaidarsa, alƙali kasa rinjayar da shaidar ta ƙarfi, to sai ya duka shaidunsu sun rushe. To sai gonar ta wanzu a hannun wancan mutumin na uku, tana a hannunsa, ko kuma a hannun wanda shi wannan mutumin na uku wanda ke ikirarin nashi ne a ɗaya daga cikinsu. In wanda gonar ke hannunsa ko kayan ke hannunsa yana da wanda yake ikirari cewa nashi ne a cikinsu, to sai abin ya ci gaba da zama a hannunsa har wancan ya ƙara kawo shaida mai ƙarfi da zai sa ya cancanci abin. Wa kusima ala da'awa in lam yakun biyadi ahadihima, idan ko kayan ba shi hannun ɗaya daga cikinsu, ba shi cikin hauzin wani, to kuma kowa dalilinsa na da ƙarfi, alƙali ya kasa rinjaye da ɗaya akan ɗaya, to sai a kasa masu wannan abin ala da'awa, gwargwadon da'awar kowa, gwargwadon abin da kowa ke da'awa. In wani ke da'awan abin duka ne, ɗaya kuma na da'awan abin rabi nashi ne, ɗaya na da'awan duka. Misali, in su kowa na da'awan duka nashi ne, to sai a raba musu daidai ke. Idan ɗaya na da'awan duka nashi ne, ɗaya kuma na da'awan rabi ne nashi, to sai a kasa abin shida, wanda ke cewa duka nashi ne yana da kashi huɗu, wanda kuma ke cewa duka nashi ne yana da kashi biyu. Ya ce kal'auli, kamar yadda ake rabon gado in an samu kaso bai kai ba, sai a ƙara namba. Wannan auli za mu zo shi a rabon gado.
Walam ya'khudhu bi annahu kana bi yadihi, ba zai karɓe shi ba da sunan cewa shi ɗaya daga cikin mai ƙara ko wanda ake ƙara ba zai ce zai karɓa abun ba yanzu ya dawo a hannunsa, duk da sunan cewa ai yana hannunsa ne. Misali, da kowa ya kawo shaidan mai ƙarfi, alƙali ya kasa rinjayarwa, to da ɗayan abun yana hannun ɗaya daga cikinsu ne, amma kafin a zauna kotu ya anshi ko ya yi dabarar da abin ya dawo hannunsa. To shi wancan ba zai ce ai dama abin ai hannuna yake ba, ga yadda ya yi ƙwace, a ce to mai da masa ba. A din yana hannunka ba yana nuna ka mallaka ba, tunda ana shari'a. So tun ne ma dabara ya anshi, sai ka je ƙara nemo shaidu da zai sa abin ya tabbata naka. To wannan kenan. Sai ce wa in idda'a akhun aslama anna abahu aslama fal qawlu lin nasrani. To yanzu mutane ne guda biyu balagaggu suka samu saɓani akan babansu, ɗaya musulmi ne ɗaya kirista, kuma uban ya mutu, kuma uban asali kirista ne, amma sai musulmin ya da'awan cewan babansa ba ya musulunta, cewan babansa ya musulunta. Shi kuma kirista ya ce a kiristancinsa ya mutu, babansu ya rasu a kiristancinsa. To shine yanzu ga shari'a gaban alƙali. To falƙauli lin nasrani, wanda ke da magana akan asali shine nasarani, domin asali na a kiristan shi, sai in ya kawo wancan ya kawo dalilai da hujjoji da ya tabbatar cewa ya mutu akan musulunci. Wa qaddimat bayyinatul muslim illa bi annahu tanassara. To ana gabatar da shaidan musulmi, hujjojin da musulmi ya kawo ana gabatar da shi, sai idan cewan akwai da'awan shi uban ya zamo kirista. To a nan ma'ana wacce idan musulmi ya kawo shaidu, hujja, dalili na cewa lalle a musulunci wancan ya mutu, to za a gabatar da shaidarsa akan ƙarfi, a haka ake so. Amma illa bi annahu tanassara, sai idan cewan da'awar shi wancan yana da'awan ai uban ya zama kirista, to kenan da ba kirista ba ne. To a nan ba magana a ce yana da ƙaulu, a ƙaulu wanda ya da'awan asali. Aw mata in juhila asluhu fa yuqsamu kama jahulid din, ko kuma ya mutu amma an jahilci asalinsa wani addini yake, to sai ya zama hukunci shi fa yuqsamu, sai a kasa dukiyan kama jahulid din, kamar wanda ba a san addininsa ba, domin ya mutu ya bar ‘ya'ya, kila akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba, kowane yana da awon cewan baban shi ya mutu akan addininsa. To idan ya mutu amma ba a san asalin akan wani addini ya rasu ba, to za a raba musu dukiyan kamar wanda ba a san addininsa ba, shi ma da ya mutu ya bar ‘ya'ya. To ya za a yi rabon? Fokusin alal jihati bisawiyya, za a kasa dukiyar ne a jihohin ‘ya'yan daidai da daidai, ma'ana akan addinan, adadin addinan ‘ya'yan. Misali, akwai kirista, akwai bayahude, akwai musulmi, misali su uku, addinai uku ‘ya'yan nasu suna yi. To idan aka ba a san addinin da uban ya mutu ba, kuma kowane yana kallon babansa a addininsa ne, to sai a raba kashi uku dukiyar, a ba musulmi kashi ɗaya, ko su nawa ne musulmi a cikin su je su raba, a ba kiristoci addinin kirista kashi ɗaya, ko su nawa ne kiristocin su je su raba, a ba bayahude ko yahudanci kashi ɗaya, ko su nawa ne Yahudawa cikin 'ya'yan su je su raba. Ba akan adadin 'ya'yan za a raba ba, akan adadin ɓangarorin addinin Za a yi. Wa irin wannan abin na faru. Wa in kana ma'ahu ma tiflun, idan kuma akwai ƙaramin yaro a tare da su wanda shi bai balaga ba. Misali, su biyu suke da awon, wannan yana cewa babansa ya mutu akan musulunci, wanda yana cewa akan addininsa ne na kiristanci, da kuma akwai ƙaramin yaro a cikin 'ya'yan wanda shi bai balaga ba. To in akwai ƙaramin yaro, to fa hal ya halifani, to shi waɗannan su balagaggun manyan za su rantse. In sun rantse, wa yuqafu sulus, a aji 1/3 na dukiya zuwa balagan wancan yaron. Ma'ana sai aka su dukiya shida, sai a ba kowa kashi biyu, a aji biyu, ita ce sulusi. Faman wafaqahu akhadha hissatahu wa rudda ala al-akhar. Idan wanda yaron ya wafaka mawa da ya balaga, to wanda ya bi addininsa ɗaya daga cikinsu shine wafaqahu, to akhadha hissatahu wa rudda ala al-akhar, sai ɗauki kasansa, sai a yi raddin ma wancan ɗayan sauran nashi wanda bai wafaka masa ba. Wa in mata, in ko ya mutu kafin yaron ya balaga sai ya mutu, to halafa, sai su rantse su waɗannan manyan da suke da bambancin addini, wa kusima, su raba daidai da daidai. Aulis sagirin nisfu, koko can da aka yi tambayan, shin za su rantse ne a ɗaya da 1/3, koko ƙaramin yaron yana da rabi, za a jira sai ya balaga, wa yujbar al islam, a tilasta masa ya shiga musulunci. To ƙaulani, akwai zantuttuka guda biyu na malaman mazhaba ɗin da shi Khalil bai iya rinjayewa ba. Waɗansu suna ganin za a bar ma yaron rabi, wasu suna ganin 1/3. Wanda suka ce za a bar ma yaron rabi, sai a tilasta masa cewa ya karkata zuwa ga musulunci ko a ja hankalinsa zuwa ga musulunci, sai a ba shi rabi. Wa in qadara ala shay'ihi falahu akhadhu in yakun ghayra uqubati. To wanda ya samu ikon wani abin shi na hannun wani, amma nashi ne tabbas wannan abin, amma wancan ya hana shi ko yana ta masa yawo da hankali, in ya kai shi kotu kuma ba zai iya kawo hujjoji da dalilai zai anshi abinsa ba, sai ya samu iko dama ya samame shi, to sai ɗauki abin shi. Shi ne in kadara ala shay'ihi falahu akhadhu, ya ɗauki abin shi, amma fa da sharɗi in yakun gaira ukuba, in wancan haƙƙin ba ukuba ba ne, ma'ana in ba laifi ya masa na ukuba ba, to nan mutum baya ɗaukan hukunci a hannunsa, dole sai ya kai wajen alƙali. Ba zai ce dama ya kashe musu ɗan uwa ba ne, yanzu ya samu dama ga su a lungu ya rama, ko kuma dama ya shi ya musu sata a unguwansu, ga shi sun samu, ya samu dama bari ya daɗe musu hannu. To in abun ya shafi ukuba ne, to sai ya kai gaban alƙali. Sannan sharɗi na biyu kuma, wa amina fitina, kuma ya aminta da ba fitina za ta biyo ba in ya je ɗauki abinsa, in zai haifar da yaƙi ko rigimar anguwa ko ta dangi ko ta ƙabilanci, to kada ya haka. Wa razilatin, kuma ya aminta ba za a ba kaskanci, ma'ana ba za a zo a yi masa yarfan ɓarawa ba ne shi ko satan. Don in akwai ana sharɗin ya kiyaye, ba zai ɗauki abin shi. Allah ka amfani da Allah ya kai mu da su na gaba, za mu ji wata matsalar mu in ƙala.
Amin ya rabbi.
In akwai tambaya sai a ɗaya. Na.
Mutum da ya musulunta kuma sauran kanne da ya su ba su musulunta ba. Saboda abun nan recently ne ya faru.
Mutum ne ya rasu.
Eh.
Ya musulunta.
Mutum ne ya rasu kuma shi Kirista ne, yana da yaya.
Dayan cikin yayansa, amma na hudu, shine na hudu. Akwai mace guda ɗaya, akwai namiji guda biyu, kuma shi ne na hudu, kuma shi ya musulunta. Ya musulunta lokacin babansu bai musulunta ba, amma shi ya musulunta, yana Abuja yanzu. So kuma suna kashe kuɗi, su Kiristoci suna kashe kuɗi lokacin binne mutum ya mamaci, suka ce ya kawo contribution ɗinsa.
Eh, contribution na rufe babansu.
Ya ce ba zai bayar ba, zai bayar ba, saboda ya tambaye ranar ne ya yi mun waya, ya tambaya kuma kama baya cikin addinin musulunci.
Ya tambaye ka?
Eh, a ba ni ya tambaya ba, ya ce ya tambaya Abuja, yake gaya mun abin da yake cikin yanzu, saboda yana suna fada da irin sauran, amma har yanzu dai babansu yana mortuary, ba binne su ba, wannan suna maganganu.
To sai wani wasu ya masa fatawan cewa kada ya ba da kuɗin rufe shi.
Eh, kar ya ba da Eh.
To shi mai dalilin wanda zai ce kada ya ba da contribution wajen rufe baban shi?
Bai gaya mun ba, kila saboda babansu.
Ai abin da ba zai ba da ba shine kuɗin bukukuwan shaye-shayen giya.
Yana duk gaba da a haɗe yake. Za su yi.
Amma dai kun ga Sayyidina Ali, shi wanda Allah sai ce ka je ka rufe babanka. Tunda ya mutu ba musulmi, sai ka je ka rufe babanka. Idan mutum babansa ba musulmi ba ne, Allah ka tsare mu, ya mutu, shi zai je ya rufe babansa. Idan da akwai ɗawainiyar rufewa, sai ya bayar a je a rufe. Idan suna irin waɗannan abubuwan saboda zumunci su da kyakkyawan mu'amalar su, ya ga akwai problem in bai bayar ba, sai ya je ya bayar. Ne shi ba ya ba da ne a sha giya ba, ya ba da ko kuma ya je ya kalli abu bill ɗin, sai ya ce to shi ya ɗauki ma mai kukan da ya fi nasu, ya ce shi zai an so ya biya sauran kuɗin da ya rage asibiti balance a ba da gawa. Ko kuma ya je ya ce shi zai biya, zai akwatin da ake sawa da kuma kuɗin masu haka ko kuɗin ƙasa, ya je ya zaɓi wani abu ya ce shi zai yi, babu laifi, sai mutum ya je ya yi.
In sun ba shi dama ya zama ba. Kasa ba shi ne senior ba, in sun ba shi dama ya
Abin da zai yi ne ya yi da zumunci su. Wata ta kawo mana wannan case ɗin wata rana ina masallaci, sai Allah ya taimaka, shi ne dalilin da ya sa research ne yi na maganganun malamai da case ɗin ya fito. Saboda ta shiga cikin wani kunci da takura wata ne lalle akwai matsala, ita musulunta, amma ba akwai matsala in dai bata je ta faɗa wannan contribution ɗin na rufe uwarta ba. Sai gashi akwai fatawoyin malamai tuntuni tsawon shekara 1000 na mutum zai bayar. To ƙarasa tambayar su.
A kawai da
Magana gado?
Eh, gado, in lokacin gado ya zo. Ta yaya za a yi?
A to shi musulmi bai da gado. Tunda musulmi bai gado wanda ba musulmi ba.
Na.
Musamman gashi ma an ce kawo contribution, ya ce shi ba zai ba. Kaga kenan ya san babansu bai da ja cewa ya mutu akan addinin su. To don haka mun kuma wani case ɗin tattaunawa wanda shi ɗan ke da awon babansu akan addinin musulunci ya mutu, kaga yana son wani abu kenan akan dukiya. Shi yasa aka yi irin wannan case, aka yi wannan hukunci. Da haka bai da gado. To amma idan su sun raba a bisa irin al'adarsu ko culture sa, suka zo ce ga kasan ka nan a matsayin ka da sai an so shi kuma a fatawan wasu malamai cewa al-islam ya alu wala yu'la alayhi. Musulunci in abu karuwa ne bai kinsa. A gane? Sai suka kasa dama shi su suke su sun kasa ne a tunaninsu. To wani wata ganima ne da wani abu ya zo masa ko bai ɗauki sunan gado ba, sai ya karɓa.
Jazakallah.
Alaikum salam.
Zan gafarta malam, can batun ƴaƴan in suna dukkan addinai. A raba daidai yawan addini.
Eh, idan ba a san addinin da ya mutu ba a kai.
Idan matan shi kuma ko mace ya bari, ita za ta shiga cikin addinan wa'annan ko ita ma ko za a bari?
Eh, ita ma sai ta shiga cikin addinin, tun za a kasa ne a kan addinai. To addinin take sai ta shiga cikin wancan, su je su raba yadda suke raba.
Haka ma kuma wataƙila iyayen shi ne mamacin.
Eh.
Imana, musamman dama in akwai dama rigima ba, ba a san addinin da ya mutu a kai ba. Allah ka raya mu a musulunci, karɓi rayukan mu a musulmai, ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Amin ya Rabbi.
Abubuwan ban tsoro da ke tunkaro ƙasar mu da wanda ke samun ƙasar mu, Allah ka yaye mana, Allah ka tausaya mana, Allah ka haɗar da mu da alkhairai, tunkuɗe mana sharri. Allah gafarta mu iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Amin.
سلام على المرسلين والحمد لله.